Assalamu alaikum warahmatullah, barka da warhaka. Yau kai tsaye insha Allah a bidiyon mu na yau ba tare ɓata lokaci ba, wato za yi magana akan Proper AD Network kenan, ko na ce AD Proper kenan. Wato AD Proper ya kasance AD Network ne kamar sauran ADS network, kuma yana aiki tare da Google AD Exchanger for Publishers kenan. Wato ma'ana yana aiki da Google ADS kenan, tare suke working da shi kenan. Da kai tsaye ya kasance shi ma ADS network ne, amma yana da tsauri, kuma na ce yana kamantacce yana da Google AdSense kenan, saboda dokarsu da tsarin Google AdSense dole kana buƙatar wasu adadin visitors a website naka, ma'ana traffic kenan. Idan kana traffic ɗin nan, wato kai tsaye zai display ɗin ADS network a cikin website ɗinka kenan. To yanzu kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba, wato za mu nuna muku yadda za ka yi filling ɗin form ɗin Proper AD Network kenan, kuma kai apply na AD Network, na Proper AD Network. Yana ɗaukan kamar sati ɗaya, daga dai 24 hours zuwa one week. In some cases ma yana ɗaukan 2 weeks kenan. Kai tsaye insha Allah zai da maka da reply, ya yi approve naka ko kuma ya yi disapprove naka kenan, ma'ana bai karɓe ka ba kenan. To kai tsaye ku biyo mu a cikin bidiyon namu domin samar da wannan yanayi na musamman kenan. To kafin mu rufe bidiyon namu kai tsaye, wato muna yi muku introducing cewa za mu gabatar da bidiyo na ƙarshen shekara kenan, wanda zai kasance insha Allah first, wato sabon shekara kenan, 1st January za mu yi bidiyo na musamman. Shin da akwai platform a cikin sashen description wanda in ka ji da kai filling ɗin shi, kai tsaye zan samu wato details naka kenan. Wannan platform ɗin in kai filling nashi zan samu details ɗinka ne ta hanyar da za ka yi adding ɗin website ɗinka kenan a kai, ma'ana link ɗin website ɗinka. So da bidiyon da za mu yi na musamman ne za mu gabatar da wato wanda suka samu success akan wato harkar blogger website ko wanda suka building ɗin website ɗinsu, don mu introduce ɗinsu a bidiyon mu don ya zama bidiyo na musamman kenan.
Yau wato kai tsaye da akwai link a sashen description, za ka yi sashen description domin ka ɗauki link ɗin kenan. To kai tsaye ka danna zai kai zuwa nan, za ka yi filling ɗin platform, za ka ya buƙaci name, first name, email address, address, phone number, sannan za ka shigar da URL na website ɗinka da kuma monthly wato page viewers naka, ma'ana traffic ɗin website ɗinka kenan. To in case of me, wannan website ɗin shi nake so na ɗora akan wannan tsarin na Proper, na AD Proper kenan. AD Proper na gaya muku ADS network ne, kuma zan ɗora wannan website na wato Modcrack Zone. Modcrack Zone ya kasance na mallakin 3D MHD ne Modcrack Zone, kuma da akwai softwares available a ciki wanda in kana buƙata kai za ka iya zuwa ka yi downloading ɗinsu duk wacce kake so. Za ka iya downloading ɗin softwares tare da application da muka fara ɗora shi akan cikin Modcrack Zone kenan. Kafin mu ci gaba da bidiyon namu, ina ƙara maimaita muku za ka Google platform kenan a sashen description. Za ka je kai filling ɗin platform ɗin, za ga farko da akwai inda aka sa name, za ga inda aka sa full name, za ka cike sunan ka kenan. Sannan za ga inda aka sa nickname, ma'ana wato sunan tsokana wanda ake wa channel ɗinka laƙabi da shi kenan, wato sunan tsokana kenan, za ka shigar da shi kenan again. Sai kuma wato ka shigar da link address ka kenan, sannan da wani saƙo da kake buƙata. Za ka da akwai space da muka providing domin samar da wannan yanayi kenan. Kai tsaye ka duba za ga na yi filling ɗin details nawa. To saboda yanayi na tsaro zan ɗan yi blank ɗin website ɗin kenan, zan yi black ɗin screen ɗina saboda zan ɗan yi hiding ɗin details ɗina. After na yi submit za mu yi continuation kenan. Yau yanzu kai tsaye ka duba za ga na riga na yi submit kenan, ma'ana sun ce min yakan kai tun daga awa 24, yana ɗaukar few days, in some cases ma yakan ɗauki 2 weeks kenan before na samu approve kenan ko na samu reply kenan. To kai tsaye before mu rufe bidiyon na, again na ƙara maimaita maka da akwai Google platform a sashen description kenan, domin za mu yi bidiyo na musamman na ƙarshen shekara kenan. Kai tsaye wato za ka je za ka ga inda aka sa wato inda aka shigar da full name ɗinka, sai kuma wato inda aka shigar da sunan website ɗinka kenan, website name, sai kuma website URL, wato adireshin website ɗinka, sai kuma saƙon da kake so ka bani kenan. Fatan alkhairi da fatan nasara gare mu gabaki ɗaya kenan.